Yawwa, yanzu ya hau live.
Ana ka ga jadawal sun hiddo ko imtihan?
ماكو شي.
Eh, ماكو شيء. إن شاء الله بخير.
Ai time ɗin ne nake gani da yawa, mafi yawanci time ɗin da time ɗin karatun nan.
Suka yi tafi.
Bari in tashi. Bari in bar Sharifiya.
Amma malam, gobe za mu ci gaba ko?
Karatun ko?
Mm.
Ƙarfe nawa?
Yadda aka sa shi.
To.
8 ɗin.
Wallahi 8 daidai muka sa shi ko?
Eh.
Mu dinga kaiwa 8:30 saboda ka san aksari 8 sai ka ga ma ban ma shigo Sakan ɗin ba.
Sakan ɗin ko? Na lura da haka. Wani lokaci in na 8 ɗin in ta bugawa in ji shiru. Kuma in na dawo nan haka 8:30 ko saura ma dai shiru.
Wallahi da yanzu mun yi nisa fa, da yanzu mun gama littafin nan ko?
Sosai mana gaskiya. Da mun taddo inda makaranta take.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyan mu a wannan shafi mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yanda sanarwa ta gabata cewa a yau insha Allahu ba karatu za mu yi ba, za mu yi wasu bayaninnika ne da suke da alaƙa da wannan shafi domin faɗakarwa da kuma isar da saƙo zuwa ga al'umma, musamman masu wilaya ga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, ‘yan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya da suke bibiyar wannan shafi, da ma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya waɗanda suke da ƙishirwar jin ko fahimtar haƙiƙanin mene ne Shi'anci, me kuma ya ƙunsa, me kuma yake cikin shi. Wannan shafi daga sunan shi al'umma za su fahimta, mun sa mishi suna Shi'anci zalla. Domin me muka sa mishi wannan suna? Domin zai taƙaita ne a iya da'irar tashayyu'i. Duk wani abu wanda yake ba shi da alaƙa da Shi'anci to ba aikin wannan shafi ba ne ba mai albarka. Don haka za mu taƙaita da iya al'amuran da suka shafi Shi'anci, shi ya sa ma aka sa mishi suna Shi'anci zalla. Sannan wannan shafi na Shi'anci zalla yana da kafofi daban-daban da za a iya samun shi. Akwai WhatsApp na wannan shafi, akwai Telegram na wannan shafi, muna da Twitter, muna da TikTok, sannan ga wannan wanda muke magana a kai wanda shi ne shafin Facebook, sannan kuma muna da channel ta YouTube, dukkansu da sunan wannan suna na Shi'anci zalla. To me ya sa muka buɗe wannan shafi tare da cewa an jima ana programs, karatu jifa-jifa da sa wasu sanarwowi da wasu abubuwa da suka shafi suke da ta'alluƙi da Shi'anci kusan sama da shekara guda kenan? Amma zuwa wannan gaɓar yanzu Allah ya ba mu iko mun mishi tsari na musamman, mun mishi barnamij, mun yi mishi tanadi wanda zai zamanto ya ɗoru akan wani asasi, akan wani gwadabe, ta yanda saƙon da muke so ya isa zai isa zuwa ga al'umma bi'iznillahi ta'ala. Don haka muka ga buƙatuwar mu yi amfani da wannan damar domin sanar da al'umma irin tanaje-tanaje da shirye-shirye da tsare-tsaren da wannan shafi yake ɗauke da shi ko kuma zai cigaba da kawowa. Kafin nan, babban ko manya-manyan manufofin buɗe wannan shafi da dukkanin ɓangarorinsa da na lissafa Shi ne shafi ne da zai shagaltu wajen yaɗa koyarwa da ilimi da saƙafa na iyalan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa'innan mutanen waɗanda Manzon Allah kafin ya bar duniya ya bar wasiccin cewa a koma zuwa gare su domin karɓar addini, a yi riƙo da su shi ne zai sa ba za a ɓata ba, ba za a halaka ba. Na bar muku abubuwa guda biyu, in har kun bi su a bayana har abada ba za ku ɓata ba, su ne Alƙur'ani da kuma iyalan gidana. Wannan magana mashahuriya, shahararriya, mutawatira kuma sahihiya da ta fito daga bakin da la yantiƙu anil hawa, Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai muka wayi gari cikin al'ummar da saƙon wa'innan mutane, saƙon wa'innan bayin Allah, koyarwarsu da tarbiyyarsu da akhlaƙinsu da saƙafarsu ya faku, ya ɓuya, al'umma sun jahilce shi. An katange su daga fahimtar haƙiƙanin mene ne koyarwarsu, wane ilimi Manzon Allah ya ce a karɓa a wurinsu, wace amana Manzon Allah ya bar musu. Saboda dalilai mabambanta, saboda asbab na siyasa da suka faru a tarihin wannan musulunci ɗin, wanda insha Allahu masu bibiyan wannan shafi akwai darussa da za su zo akan wannan ƙadiyya ɗin. Don haka wannan shafi daga cikin manya-manyan manufofinsa shi ne mu fasa wannan katanga, wannan shamakin da aka sa al'umma, za mu yaye wannan labule da wannan hijabin, al'umma su fahimci haƙiƙanin mene ne Shi'anci, wane saƙo, wane ilimi, wane koyarwa, wace tarbiyya yake ƙunshe a cikin madarar koyarwar Ahlul Baiti alaihimussalam. Akwai shubuhohi da yawa da aka jima iyaye da kakanni ake gaya wa mutane, kuma har yau ba a gushe wasu ana faɗarsu, wanda ya zamanto katanga da hijabi ko baƙin fentin da maƙiya suke amfani da shi wurin hana mutane fahimtar haƙiƙanin wannan addini ɗin. Lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da saƙon shi Makka ya fara kira, ta kai marhalar da kafiran Makka kafin su kai marhalar yaƙar shi da takobi suna tura mutane bakin gari, duk wanda zai shigo a tare shi a ce to in ka shiga za ka ga wani mutum mai siffa kaza mai kama kaza yana wa'azi yana kaza, kada ku saurare shi. Aka riƙa katange mutane, amma wannan bai hana yaɗuwar saƙon Manzo sallallahu alaihi wasallama ba, bai hana masu hasken shiriya a zukatansu sun fa'idantu sun karɓi saƙon Manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka a tarihi an yi amfani da ƙarairayi da sharrance-sharrance da ƙage-ƙage aka riƙa jingina wa wannan gida na annabta koyarwa mazhabar iyalan Manzo sallallahu alaihi wasallama don kar mutane su fahimce ta, don mutane su ƙyamace ta, cewa ba su ma yarda da Allah ba, suna cewa Imamu Ali Allah ne, suna cewa imamansu abin bauta ne, suna bautar ƙabari, suna auren mutu'a, kuma wannan auren zina ne, Manzon Allah ya hana, suna cewa imamansu ma'asumai ne. Ga su nan maganganu marasa jin daɗi waɗanda sun saɓa wa hankali, duk mai hankali aka gaya mishi hankalin shi zai tashi. Suna zagin sahabbai, suna kafirta iyayen matan Manzon Allah, maganganu marasa jin daɗi, marasa daɗi, waɗanda waɗannan ƙarairayi ne da ake jinginawa. Insha Allahu wannan shafi zai shagaltu wajen kankare da warware irin waɗannan shubuhohin da ake sa wa al'umma. Sun ce Imamu Ali shi kaɗai ne khalifa bayan Manzon Allah, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk wata shubuha da ake kawowa insha Allah za mu yi ƙoƙari a wannan shafin, malamai suna nan kashi-kashi daga kowane ɓangare za su zo su warware mana irin waɗannan masail ɗin. Ahlul Baiti akhlaq ɗinsu abin nema ne, abin koyi ne. Shi ya sa a wata ruwaya ta Imamu Sadiq yake cewa ku zama kwalliya gare mu, kada ku zamanto abin aibatawa. Don haka al'umma, a wata ruwaya yake cewa da mutane sun san kyawawa ko daɗaɗan zantukanmu lattaba'una, da sun bi mu.
Rantsuwa da ta'akidi, lattaba'una. Al'umma ba su san zantukansu ba, al'umma ba su san irin tarbiyya da koyarwarsu da akhlaƙinsu ba, haƙurinsu, juriyarsu, kawaicinsu, kyautarsu, da dukkanin abin da ya shafi wata siffa ta kamala, ta jamala ta Ahlul Baiti, wanda al'umma da yawa sun fahimci wannan addinin ne ba da takobi ba, da akhlaƙin manzon Allah ko gaskiyarsa ko haƙurinsa. Haka nan Ahlul Baiti alaihimussalam ba yaƙar mutane suka yi da takobi ba aka fahimce su, bal ɗabi'unsu su suka riƙa jazabin mutane, suka riƙa jawo al'umma har al'umma suka fahimci gaskiyar da suke ɗauke da ita. Don haka wannan shafi zai shagaltu ta wannan ɓangaren shi ma wajen yaɗa koyarwa da akhlaƙi na Ahlul Baiti, domin mu yi koyi da su, mu da muke jingina kanmu zuwa gare su, sannan mu sanar da al'umma su ga irin wannan kyawawan ɗabi'u domin su yi koyi da su, kuma su ƙara samun natsuwan cewa lallai su ne wa'innan jakadun, lallai su ne wa'innan kalifofin da manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba da Alƙur'ani, kuma su ne in an bi su ba za a taɓa samun jirkita a duniya da lahira ba, ba za a halaka ba. Sannan daga cikin hadafofi da manufofin wannan shafi shi ne ƙoƙarinmu da za mu yi wurin ƙara kusanto da junanmu mabiya Ahlul Baiti waje guda, mu ƙara samun fahimtar juna, mu ƙara samun haɗin kai, mu ƙara samun ‘yan uwantaka. Don haka nan ma wannan shafi ba shi da ɓangare, ba na ɗan kaza ba ne ko na ɗan kaza ne, wannan shafi na duk wanda yake da wilaya da Amirul Mu'minina ne, duk wanda ya yarda da a'immatu Ahlul Bait al-isna ashar, wa'innan wannan shafi nasu ne. Don haka ne ma muka yi waƙafin wannan shafi zuwa ga Ummul Banin alaihassalam, mahaifiyar Imam Al-Abbas alaihi salatu wassalam. Don haka wannan shafi na kowa da kowa ne, duk wanda yake jin yana da wilaya da Ahlul Baiti fa marhaban wa ahlan wa sahlan, shafinsa ne, kuma muna maraba da duk gudunmawar da mutum zai iya zuwa ya bayar wajen yaɗa saƙafa da ilimi bisa koyarwa da fahimtar mazhabar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, wacce ta zamanto al'umma sun jahilce ta, cikin girmamawa da mutuntawa da kuma ƙoƙarin fahimtar da al'umma bisa umarnin Alƙur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Insha Allah da wannan usulubi shi ne zai zamanto mana linzami, shi ne zai zamanto mana makamashi da kuma madogara da tubalin da za mu ɗora duk wasu karatuttukan da wasu zantuttuka da za a yi a cikin wannan shafi mai albarka. Wannan kaɗan kenan kuma a dunƙule na manufofin wannan shafi, dukkan ɓangarorinsa da muka ambata. Daga cikin shirye-shirye da za mu riƙa gabatarwa akwai abin da ya shafi Alƙur'ani. Alƙur'ani za mu ba shi muhimmanci matuƙan gaske, ba kurin ƙira'an shi ba, a'a, ulum ɗin da suke cikin shi, ilimummuka danƙam, ma farratna fil kitabi min shai, haka Allah ya faɗa mana, komai yana cikin Alƙur'ani, komai fihi tibyanun likulli shay, a cikin shi akwai bayanin komai, akwai asrarai, akwai ilimummuka danƙare a cikin Alƙur'ani, kanzu, amma ba kowa yake iya ganin su ba sai waɗanda suke da ido, la yamassahu illal mutahharun. Wa'innan Ahlul Baitin da dama su manzon Allah ya haɗa su, su ne ƙarinul Qur'an da ya ce lan yaftariƙa, ba za su taɓa rabuwa ba, suna da ilimummuka, sun fassara wannan Alƙur'ani, sun yi bayanin manufofin shi, zahirinsa da baɗininsa duka. Irin wa'innan ilimummukan ɓoyayyu waɗanda al'umma ba su san su ba, an ɓoye musu shi, ba a gaya musu shi, kuma shi ne haƙiƙanin fassarar Alƙur'ani da za a ji daga bakin waɗanda a gidansu aka saukar da Alƙur'anin, daga bakin waɗanda su manzon Allah ya ce a koma gare su, daga cikin waɗanda manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa da Alƙur'anin ba. Don haka wace irin fassara suka yi mishi, wace irin ma'anoni suka yi mishi, wane irin ilimummuka wannan Alƙur'anin yake ƙunshe da shi? Insha Allahu darussa za su zo akan haka. Sannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama da na a'immatu Ahlul Baiti. Mene ne hadisi a wurinmu? Ya muke tantance hadisi? Ya muke karɓar hadisi? Ya kashe-kashen hadisi yake? Mene ne hadisi ɗin kanshi? Sannan kuma da su kansu hadisan ya ake fahimtar su?
Da ma'auni na shari'a da ma'auni na hankali da mizani na malamai da suka gindaya a kai. Insha Allahu ulumul hadis da ya shafi rijal da mustalahu ɗinsa za su riƙa zuwa cikin wannan shafi a lokuta mabambanta kuma daga bakin malamai da ɗalibai mabambanta. Tarihi yana da muhimmanci, sanin tarihi, ina aka fito, a ina ake, kuma ina za a je. Wannan shi'ancin da ake ta faɗa ina ya fara, me isa aka samar da shi, ko me isa ya haifu, don me ake ce mishi shi'a, mene ne a cikin shi, wane hawadisu ne suka faru? Kamar yadda nake faɗin cewa tarihi ya katange al'umma daga sanin wannan hasken. Yau al'ummarmu da yawa wani in ka ce musu jikokin manzon Allah Alhassan da Husaini, to ƙololuwar waɗanda suke ɗan karatu ne za su iya gaya maka cewa sun san Imam Zainul Abidin. Waɗanda suka zurfafa ƙila su ce sun san Imam Muhammad al-Baqir, ƙila saboda yana da hadisai ɗaya, biyu, uku a cikin littattafansu, amma daga nan an tsaya. Waye Muhammad al-Jawad? Waye Ali al-Hadi? Waye Ja'faru Sadiq? Waye Hassan al-Askari? Waye Imam al-Hujja, Imam al-Mahdi? Al'umma duk sun jahilci wannan. Ba a zancen irin su Abul Fadl Abbas, ba a zancen ita wadda muka yi waƙafin shafin zuwa gare ta irin su Ummul Banin. Ga su nan da yawa waɗanda suke da alaƙa da gidan annabta, al'umma ba su san su ba. Tarihi yana da muhimmanci. Me ya haifar da wannan ɓarakar? Me ya haifar da wannan toshewar ƙofar da katange wannan hasken da aka yi wa al'umma? Wani irin maratib da marahil a'immatu Ahlul Bait suka fuskanta? Su waye suke tare da su? Su waye suka cutar da su? Su waye suka taimake su? Ya wannan addinin ya zo mana? Ya aka yi aka yi ƙoƙarin jirkita shi? Duk tarihi za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya, ba don komai ba don al'umma su fahimci gaskiya, don al'umma su yi wa kansu alƙalanci, siru fil ard, kamar yadda Alƙur'ani ya umarce mu. Ba don mu ci mutuncin wani ba, ba don tozarta wani ba, a'a, tarihi ana karanta shi ne domin ɗaukar darasi, izina ne li ulil albab. Amma don haka insha Allahu tarihi kashi-kashi na ɓangarori daban-daban, sahihi, ingantacce, tatacce daga gidan annabta zai riƙa zuwa a cikin wannan shafi. Akhlaq na yi maganar shi, wanda shi ne tushe ko yana daga cikin turaku masu girma na koyarwa da ilmantarwa. Ilimi babu akhlaqi ba sunan shi ilimi ba. Mal ilmu illal amalu bihi, ba komai ba ne ilimi sai aiki da shi. Ka san ɗan kaɗan kai ƙoƙarin aiki da shi ya fi ka san istilahohi da ibarori da yawa da ma'alumat amma ba ka aiki da ko da ƙwaya ɗaya daga ciki. Da haka za mu ba da muhimmanci matuƙar gaske wurin kawo akhlaq na Ahlul Baiti, tarbiyyarsu da ɗabi'unsu, domin ya zamanto mun yi ƙoƙarin koyi da su, mun yi ƙoƙarin siffantuwa da su gwargwadon iko. Fiƙihu, masail fiƙihiyya waɗanda su ne ake ibada, ɓangaren mu'amala da ibadat. Insha Allahu domin sai ka san me ake cewa, ya za ka bauta wa Ubangiji, sannan za ka bauta mishi. Mu kuma a shi'anci ɗayan uku ne, in dai kai ba mujtahidi ba ne kuma ba muhtaɗi ba ne, to dole za ka yi taƙlidi. Wannan shi ne fahimta ta usuli. Don haka a galabiyyan ‘yan shi'a, mu kenan da ire-irenmu, dukkaninmu muna taƙlidi ne da maraji'an da suka cika sharuɗan da imami ma'asumi ya ce in sun cika a karɓi fatawa daga wurinsu, su za su halatta, su za su haramta, ba kuma daga aljihunsu ba. Ya suke halattawa, suke haramtawa, insha Allah duk zai zo a cikin karatu. Da haka nan ne muka yi ƙoƙari, maraji'an da ake taƙalidi da su suna da yawa, rayayyu da waɗanda Allah ya musu rasuwa. A cikin rayayyu za mu taƙaita da kawo mas'alolin da suke da alaƙa da manya-manyan maraji'ai guda huɗu waɗanda al'ummarmu muka yi dirasa cewa an fi yin taƙalidi da su, kuma suna nan a raye da ransu. So insha Allahu cikin masail fiƙihiyya da za mu riƙa tattaunawa ko za mu riƙa kawowa daga bakin maluma mabambanta za su taƙaita da iya waɗannan guda huɗun, ba muna cewa su kaɗai ba ne ba, amma mun taƙaita da su ne saboda suna raye, na biyu su suke da mafi rinjayen masu taƙalidi da su haliyan, don haka masail ibtila'iyya ɗinsu za su fi komawa zuwa mutane za su fi amfana daga gare su. Na farko akwai marja'un Najaf, Samahatu Sayyid Ali Sistani dama zilluhu sharif, akwai waliyul amrul muslimin Sayyid Al-Qaid Al-Ali Al-Khamenei dama zilluhu sharif, akwai Sayyid Kamal Haidari dama zilluhu sharif, sannan akwai Sayyid Sadiq Shirazi dama zilluhu sharif. Wa'innan maraji'ai guda huɗu suna da mabiya su mafi rinjaye a cikin ‘yan shi'anmu a yanzu, kuma maraji'ai ne jami'un lishara'i wanda dukkaninsu suna raye. Insha Allahu masail ɗinmu za su taƙaita a iya su a yanzu, kamar yadda na faɗa ba su kaɗai ba ne ba, amma ga dalilan da ya sa muka zaɓi mu yi magana a kansu su su huɗu. Duk da wannan ba zai hana lokaci zuwa lokaci gwargwadon hali a yi magana ko a kawo fatawoyin waɗansu maraji'an wajen waɗannan guda huɗun ba. Daga cikin maraji'ai wanda za mu riƙa kawo mas'alolin masail ɗinsu ko ara ɗinsu ko fatawa ɗinsu wanda su kuma ba sa duniya, su ma mun zaɓi maraji'ai guda uku. Akwai Al-Imamul Khumaini rahmatullahi alaihi, sannan akwai Za'imul Hauzatul Ilmiyya Sayyid Al-Khu'i, sannan akwai Sayyid Fadlullah rahmatullahi alaihim jami'an. Wa'innan manya-manyan maraji'ai su ma insha Allahu za mu riƙa ƙoƙari muna kawo ara ɗinsu da fatawa ɗinsu akan masail mabambanta, kasantuwarsu har yanzu akwai ƙalilan daga cikin ‘yan shi'anmu wa'inda suke taƙalidi da su tare da cewa su ba sa duniya. Su ma ba su kaɗai ba ne maraji'an da ba sa duniya kuma ake taƙalidi da su, amma su ma mun taƙaita ne da su saboda a galabiyyan mutanenmu sun fi suna taƙalidi da su ne. So wannan ɓangaren wannan kenan. Insha Allahu kowane ɓangare za mu riƙa ƙoƙari masail duk matsalar da muka ɗauka mu faɗi ra'ayoyin wa'innan maraji'ai ɗin domin al'umma su amfana da ko ma wa kake taƙalidi da shi. Ɓangaren saƙafa ta Ahlul Bait alaihimus salam, za mu riƙa kawo darussa wanda suka shafi zamantakewa ne na aure, tarbiyyan iyali, tarbiyyan yara, abubuwan da suke da mu'amala, mu'amaloli ne da huƙuƙ na maƙwabta, kasuwanci da makamantansu, tattalin arziki, iktisadi, wanda komai muna da shi a gidan Ahlul Baiti, babu abin da babu. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga muna kawo saƙafan Ahlul Baiti a waɗannan ɓangarori ɗin su ma. Ɓangaren irfan, insha Allahu muna da barnamij mai kyau wanda zai riƙa zuwa akan kawo addu'o'i da azkar, addu'o'i da suka shafi na yau da gobe daga bakin a'immatu Ahlul Bait, addu'o'i da suka shafi warware waɗansu matsaloli da mashakil da masa'ib, addu'o'i na jalabi, addu'o'i na hirzi, addu'o'i na neman kariya da makamantan ire-irensu, da azkar da a'immatu Ahlul Bait suka koyar suka tabbatar da ingancinsu. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu riƙa kawo su lokaci zuwa lokaci yanda al'umma za su riƙa fa'idantuwa da shi. Sannan muna da barnamij na munasabobi, mawalid na a'immatu Ahlul Bait da marasim ɗinsu, lokacin shahadarsu, lokacin haihuwansu, duka wanda ya shafi gidan annabta. Shi ma a munasib irin wa'innan insha Allahu za mu riƙa yin program wanda malamai mabambanta za su riƙa zuwa suna albarkatar da mu. Masoya na gaske su ne wa'inda suke farin ciki da farin cikin Ahlul Baiti, su ne kuma suke yin baƙin ciki a lokacin da suke baƙin ciki. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Sannan akwai tattaunawa da za mu riƙa yi lokaci zuwa lokaci da malamai masana addini da masana zamani da mufakkirai, sannan kuma da waɗanda suke da wata gogewa ko wani ilimi na musamman a wani fage wanda al'ummarmu musamman masu wilaya za su fa'idantu daga mahangar Ahlul Bait alaihimus salam. Duka wa'innan za su riƙa zuwa ne a cikin wannan shafi cikin tsari wanda duk sanda za a yi wani abu za mu yi ƙoƙari mu sanar. Kuma kamar yadda na faɗa, dukkan wa'innan programs ɗin za a riƙa samun su ne, muna da shi, za a kai su WhatsApp ɗinmu, za a kai su Telegram, za a kai su YouTube channel ɗinmu, za a kai su dukkan kafofin sadarwan da wasa'il ilamiyya da muke amfani da su kamar yadda muka faɗa, kuma dukkaninsu za a same su da wannan suna da ake gani ko dama ake amfani da shi na Shi'anci zalla. Sannan wani abu da zan jaddada in kuma ƙoƙarin rufewa da shi shi ne wanda na faɗe shi a farko, shafi ne na kowa, in dai kana da wilaya to shafinka ne. Don haka ƙofar mu a buɗe take, duk wanda yake ganin yana da wata gudunmawa da zai iya bayarwa, ko ta shawara, ko ta tunani, ko na wani abu, ko ma na mene ne, to ƙofar mu a buɗe take, a zo a ba mu domin cicciɓa wannan mazhaba, domin cicciɓa yanda wannan saƙo zai shiga lungu da saƙo, saƙon gidan annabta, saƙon iyalan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Don haka muna kira ga al'umma, mazanmu da matanmu, masu wilaya ga Amirul Mu'minina, su fito su ba da gudunmawarsu, su zo su dafa wa wannan shafi gwargwadon iyawar da kowa zai iya. Shafi ne na kowa, ba shi da bambanci na wane ne ko ba na wane ba. Wannan tafrika ɗin na kaza da kaza, abin da ya haɗa mu ya girmi abin da ya raba mu. Don haka kowa ya ji cewa shafinsa ne, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tafi akan wannan haɗɗi na wilayar Amirul Mu'minin ta haɗa mu, kuma mun shagaltu da iya abin da yake shi ne tabbatacce a koyarwa na iyalan manzo a mazhabar Imam Ja'far As-Sadiq, a mazhabar Imamiyya Isna Ashariyya, kamar yadda yake a cikin littattafaka kuma yake a dawwame, kuma malamai za su riƙa zuwa daga kowane ɓangare da kuma mabambantan ara. Don haka ƙofa a buɗe take, ana iya tuntuɓar mu masu son ba da gudunmawa ko shawara. Duk sanda aka ga mun yi kuskure ko tuntuɓe ko wani hasashe ko wani abu, to ƙofofin mu duka a buɗe suke, ƙofa a buɗe take na karɓar shawara da mu'awana da tansiƙi da kowa. Mun buɗe ƙofa, mun kuma miƙo hannunmu. Ina masu wilaya ga Amirul Mu'minin, ina mabiya Fatimatu Zahra alaihassalam, muna fata za a shigo a ba da gudunmawa, kowa da abin da zai iya yi, kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Fatanmu da roƙonmu da burinmu shi ne Allah ta'ala ya karɓi ɗan kaɗan ɗin nan, ya shiga cikin wannan al'amari, ya sa mana ikhlasi a ciki, ya kuma ba mu juriya da haƙuri na wurin jurewa da isar da wannan saƙo, domin al'amari ne mai nauyin gaske. Ba ma jin cewa mun cancanci mu yi haka, illa ba mu san incident ɗin da Allah ya ƙaddarta har muka samu kanmu a cikin wannan ba. Don haka mun karɓa hannu bibbiyu, muna kuma roƙon ma'awun da tallafi na Ubangiji da dafawan shi a cikin wannan lamari da kuma addu'o'in al'umma gabaki ɗaya. Zan ƙara maimaitawa, shafi ne na masu wilaya ga Amirul Mu'minin, shafi ne na ‘yan Shi'a zalla, ƙofofinmu kuma a buɗe suke ga kowa da kowa. Al'ummar musulmi waɗanda ba ‘yan Shi'a ba kuma suke so su san mene ne Shi'anci, to wannan shafin kuna iya tuntuɓarsa. In akwai masu wata shubuha ko akwai wani abu da wani yake so a warware mishi, ko ya jahilta ko ya ji ba daidai ba, to ƙofar mu a buɗe take, a tuntuɓe mu ta waɗannan kafofin, insha Allahu za mu warware su. Tattaunawa kake so a yi da kai akan wata mas'ala da ta shafi Shi'anci, ƙofofinmu a buɗe suke, kana iya tuntuɓar wannan shafi, insha Allahu za a yi tattaunawa ta mutunci, ta ilimi, domin al'umma su fahimta, domin al'umma su amfana. Zan ƙara rufewa da cewa muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya shiga cikin lamuranmu, ya sa mana ikhlasi, ya kuma ba mu sabati a cikin wannan al'amari mai nauyin gaske da muka ɗauko. Don haka insha Allahu daga wannan lokaci za a riƙa ganin shirye-shirye, za a riƙa ganin darussa mabambanta a kowane lokaci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli.